Yadda muka yi haƙuri shekara 3 ba a komai da mu a gwamnatance, ba a komai da mu a siyasance, bayan mun yi abin duk da ya wajaba mu yi na zaɓen 2019.
Gaskiya ne.
Har yanzu an kasa gaya mana bayan zaɓen 2019 wai me laifinmu ne. Wannan haƙuri da muka yi shekara 3, wasu ma suka kasa yin haƙuri, suke mummunan zato, suke ganin a'a ba a magana ne, ba a cewa komai, ba a tuntuɓa, ba a bin hakkin mutane, sai da guri ya ƙure muka yi haƙuri domin abin da tarbiyya ta waje ba kenan. Muka zana muku, aka zagaya aka gaya muku irin abin da ake ta dama mana shekara 3. Ai wannan ce ta sa ba wani kokonto, kowa ya ce in dai haka ne a ci lafiya. Muna ta bibiyar waɗannan al'amura, in banda mu da muke dandamalin shugabanci, ba wanda ya san wainar da ake toyawa, wane tudu wane gangare. Abokin tafiyarmu, abokina, shugaba Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sai ga shi a rediyo wai yana cewar abubuwan da muka nema mun nema a makare, kowa ya ji. Sanda muka shigo mun makara. To a saurara, ba za mu ce gaskiya ko ƙarya ba sai an ji jerin gwanon abin da ya faru. A kasa kunne, mai rubutu ya rubuta, mai ɗauka ya ɗauka, mai naɗa ya naɗa.